Bismillahir Rahmanir Rahim. Kaftin Sadiq, kashi na 7. Hakan nan zaman Futuha ya kasance a gidan cikin kwanciyar hankali, sannan kuma ba ta da son jiki, domin kuwa aiki take yi bil haƙƙi cikin nutsuwa da aiki yanda ya kamata. A yau ma kiran sallah asuba ne ya tada Futuha. Alwala ta ɗauro tare da yin wanka. Bayan ta idar da sallah, ta shafa jikinta da mai kamar kullum tare da fesa turare. Uniform ɗin aikinsa ta zira, sannan ta ɗaure gashin kanta wanda da ƙyar ta kama sa, ganin bai kamuwa ya sa ta sake shi haka. Fita kawai ta yi, direct part ɗin Sadiq ta shiga tana ƙare ma falon kallo. Har yanzu gilas ɗin jiya na nan zube a falo. Baki ta taɓe ta shige bedroom ɗin Sadiq na kwance, Jidda na maƙale a jikinsa, da alama daga masallaci ya dawo bacci ya kwashe shi. Dan jallabiya ce a jikinsa, ba kayan bacci ba. Sajen nan nashi yayi lub lub kwance. Ƙare masa kallo Futuha ta yi, sannan ta ɓalla masa harara ta ce, kamar idanuwan shi biyu ma. A hankali ta sa hannu ta fara janye Jidda daga jikin shi. Jawo Jidda ya ƙara yi ya maƙale ta, abin ma dariya ya bawa Futuha. Ƙara jan Jidda ta yi, shi ma ya ƙara jan Jidda, haka suka rinƙa jani in ja. Ƙara leƙa fuskar sa ta yi, ta ga dai barci yake yi hankali kwance. A hankali ta ƙara mika hannu za ta janye Jidda, cikin dabara ta janye tan kuwa. Direct ban ɗaki ta nufa da ita. Kamar kullum ta shirya Jidda, murmushi ta yi tana washe baki ta ce, "Anti, ina son ki." Murmushi Futuha ta yi tare da langwaɓe kai ta shafa kan Jidda tare da cewa, "Jidda, kin san ban iya wannan yaren naku ba," domin da Turanci ta gaya mata "I love you." Murmushi Jidda ta take cewa, "Ina nufin kina burge ni, ina son ki, antina." Murmushi Futuha ta yi wanda ya bawa kyakkyawan haƙoranta fitowa ta ce, "Ni ma haka, Jidda." Jawo hannun Jidda ta yi cikin nishaɗi suka ƙaraso dining area. Ci ta shiga haɗa ma Jidda mai kauri wanda ya ji madara da bombita tare da biredi da ƙwai. A hankali ta shiga bawa Jidda ɗin, Jidda ta amsa ita ma dan ta ji daɗi, sai gutsuro biredin take tana bawa Futuha. Mami da Abba ne suka ƙaraso cikin fara'a dining ɗin. Cikin ladabi Futuha ta gaishe su, cikin fara'a suka amsa. Hana musu abin kari Futuha ta shiga yi, Jidda ce ta washe baki tare da cewa, "Barka da safiya. Barka da safiya, kakana." "Barkanki da safiya, kin ji sarauniyar mu," suka amsa a tare bayan Futuha ta gama haɗa musu ta aje musu, cikin nishaɗi suke karya wasu. Sai yake a gaban madubi sanye da kayan wanka, sai hannun shi riƙe da ƙaramin tawul yana goge sumar kanshi, da alama daga wanka ya fito. Cikin natsuwa yake shirin shi, mai ya shafa tare da saka uniform ɗinsa na aiki, sannan ya feshe jikinsa da turarurruka masu ƙamshi. Ya fito a sojan shi sak, hula ya ɗauko, sai agogon silba na azurfa wanda ya dace da tsintsiyar hannunsa. Wani irin kyau yayi ba ɗan kaɗan ba, sai dai fuskar nan a ɗaure babu wani walwala kamar kullum. Jakar aikin nasa ya ɗauko tare da ɗaukar wayarsa da ke gefen gado. A hankali ya buɗe ƙofar bedroom ɗin, kallo ɗaya yi wa falon tare da jan dogon tsaki ya furta, "Fito hakin raina ni wallahi." Sannan ya sa ƙafa ya fito daga fat ɗin a hankali. A hankali yake sakowa daga saman benen, na kamshin turaren shi ya mamaye falon. Fituha da ke bawa Jidda abinci ta ɗago idanuwanta tana ƙare masa kallo sosai. Sosai take ganin kyan Sadiq har take manta kanta a wajen kallon nasa. Cikin isa ya ƙarasowar shi falon. Wayar shi ya cire ya kara ta a kunne, cikin nutsuwa yake wayar. Daga "Hello, Ola." Daga ɗaya ɓangaren Ola ya ce, "Hello boss, ka zo ka amshi jakata mana." To ya ce masa tare da kashe wuri ya ƙaraso dining ɗin. Murmushi yayi wanda iyakar leɓensa ne tare da gaishe da Momi. Washe baki Jidda ta shiga ta gaishe shi, haka Fituha banza yayi da ita kamar bai ji gaishe shi da ta yi ba, tare da ƙare mata kallo ganin yadda gilashin da ganin gashinta ya kwanta har a gadon bayanta. Tsintar kansa yayi da maganar zuci, yau kuma wani sabon iskancin yi ma mutane yawo a gida ba dan kwali ya take yi. Ya kamata yana yin maganar, ya kamata ya faɗi haka yana maganar a zuciyarsa. A hankali ta jawo kofi da niyyar haɗa masa abin kari, hannunta ya riƙe ya wurga mata wani irin kallo, ya aje hannun tare da janye kofin. Mami ce ta aika masa harara, sai kamar bai gani bai ci gaba da aikin da yake yi. Olana ya shigo cikin sallama suka amsa, sannan ya amshi jakar hannun Sadiq din ya fita da ita. Abba ne ya katsa shirin da cewa, "Alhamdulillahi, ka ce min kafarka ta warke ko?" Murmushi Sadiq yayi tare da cewa, "Eh Abba." "To masha Allahu. Abba, ya maganar kwangilar ku, kun kuwa samo?" "A'a, muna nan dai muna fama, amma insha Allahu a wannan karan za mu samu abin da muke so insha Allah." Murmushi Sadiq yayi tare da cewa, "Allah ya sa." Mami ta amsa da amin. Tashi yayi tsaye tare da cewa, "Oya sarauniya ta, mu tafi." Mami ta katsa Sadiq da cewa, "Baby, kar ka ce min ruwan tea ɗin nan kaɗai ya ishe ka, ba tare da bread ba tare da komai ba." "Eh Mami, na ƙoshi." "To shikenan, ka dai kula da kanka." Hannun Jidda ya kama har sun kai bakin ƙofa. Abba ya ce, "Yauwa baby, ina son Faɗa ma ranar Sunday tare da mom ɗinku za mu tafi UK. Ok, to shikenan, Sadiq ya ce tare da sa kai ya fita. Futuha na biye da shi da jakar Jidda tare da flask ɗin abincinta. Har gaban mota sannan ta raka su, ta miƙa wa Jidda jakarta da abincinta tare da bata kiss a goshi. Sadiq kallon sa yayi tare da taɓa baki, har mamaki shaƙuwar Jidda da Futuha yake yi, bai taɓa ganin mai aikin da Jidda ta shaƙu da ita ba kamar Futuha. Ya kawar da tunanin nasa sannan ya shige mota, a hankali ya jawo ta. A hankali ta juya ta shige gida, kwashe kayan abin karin ta yi. Momi tana zaune a falo tana kallon Futuha ta zo ta wuce kicin. Washe da baki ta gaida Baba Jummai, ita ma Baba Jummai washe baki ta yi ta amsa. Rabi na gefe tana gyara kayan miya. Taya ta Futuha ta shiga yi suka gyara tare, sosai ta taya su Baba Jummai aiki saboda aikin kicin na burge ta, kusan tare aka dafa abincin rana. Baba Jummai ko daɗi take ji, har ƙosawa take yi su je ƙauye Jauro ya ga yadda Futuha ta koma kamar Balarabiya. Ta wani ƙara girma ta zama 'yan mata. Bayan sun gama aikin, Futuha ta wanke duk wani kwano da aka yi amfani da shi. Rabi'a ko sai hana ta take yi, amma ta ƙi bari, sai da suka gama komai sannan Futuha ta dawo falo. Ko da ta dawo, Momi ta bar falo ɗin, bedroom ta shige tare da gyara kayan jikinta. Tare da rage kayan jikinta ta shige ban ɗaki ta watsa ruwa, ɗaure da tawul ta fito bayan ta gama komai, sannan ta tuna ashe bata gyara part ɗin Sangama ba. Komai bata shafa ba, ta zura kayan direct part ɗin Sadiq ta je ta fara gyarawa. Sai da ta gyara shi ta sannan ta zauna a falo. Saman three-seater tana mai da numfashi, lamshe idanu ta yi tare da ware su. Fita ta yi daga part ɗin ta koma bedroom ɗinta ta watsa ruwa, sannan ta shafa jikinta da mai tare da fesa turare, ta mai da uniform ɗinta. Misalin ƙarfe 2 su da suka dawo, kasancewar yau Sadiq baya da wani aiki tare suka dawo. Part ɗinsa ya nufa, masha Allahu gyaran part ɗin ya masa. Yana jin daɗin ganin part ɗin nashi a gyara ko da yaushe, duk rashin jin Futuha ta san aikin ta, shi yasa wata rana yake ɗaga mata ƙafa. Banɗaki ya shiga ya watsa ruwa ya fito cikin wando da riga ya shirya, kayan sun yi masa kyau sosai. Ɓangaren su Futuha kuwa Jidda na dawowa yadda ta saba yi mata haka ta yi mata. Sannan ta je falo, ko da ta fito falo daɗinta ta gani, jikinsa ta faɗa tana zuba masa surutu, shi ko yana sauraron ta yana jin daɗi. Mami da Abba ne suke saukowa daga saman bene, Abba sanye da shadda milk color. Mami ma ta ci adanta. To mu za mu wuce gidan Ammi. Za mu musu sallama. To Allah ya tsare, cewar Sadiq. Amin. Jidda ta ce, kaka zan bi ku. To shikenan, yi ma Futuha magana, cewar Momi. Sai mu je tare. Ko ruga ta yi bedroom ɗin Futuha, ko tun da Jidda ta fita wani irin bacci ne ya sure ta. Ko da Jidda ta shigo ta samu Futuha tana bacci. Mayafi kawai ta ɗauka ta fita tare da cewa bacci take yi antin. To shikenan, tunda bacci take yi mu tafi kawai, ta samu hutu ne. Washe baki Jidda ta yi ta bi su. Sadiq kuwa shi ya rako sa har harabar aje motoci sannan ya koma gida. Ko da ya koma wani irin murmushi yayi sannan ya haura sama, sannan ya fito kicin ya shiga ya ɗauko ruwa a fridge mai sanyi wanda har ƙanƙara ya fara saboda tsabar sanyi. A hankali ya murɗe handle ɗin ƙofar ɗakin Futuha ya shiga, hango ta yi a saman gado kwance tana sharar baccinta. Gashinta ya baje saman gadon, da alama tana jin daɗin baccin nata. Cije leɓensa yayi sannan ya ƙaraso, sai da ya zo daidai daidai fuskar nata ya buɗe murfin robar ruwan ya juya mata shi. Futuha da ke bacci wani irin razana ta yi ta tashi cikin gigicewa. Ta yunkura za ta fita saboda tsoro, Sadiq ya janyo gashin kanta tare da ɗauke ta da lafiyayyen mari. Wani irin kuka Futuha ta saki tare da zama saman gadon. Jajayen idanuwanta ta ɗago tana kallon Sadiq, wani irin murmushi yayi tare da cewa, Futuha, yau zan koya miki hankali. Ba ni kika so ki nakasa wa kafa ba, to ni yau ƙona miki gashi zan yi. Ya ƙarasa zancen tare da matse mata fuskarta. Idanuwan Futuha sun yi jawur, sai kuka take tana bawa Sadiq haƙuri ganin ya koma mata baƙin kumurci. Dama ya lafiyar giwa bare ta yi hauka sosai. Tsoron Sadiq ya ɗarsu a zuciyarta ganin abin da yake ƙoƙarin yi. Ta zaro manya-manyan idanuwan nata waje, ashana ya ciro a aljihun shi ya kunna tare da fusgo kashinta. Wani irin kuka Futuha ta sa tare da cewa, dan Allah dan Annabi mai kyau ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba. Ta ƙara zancen tana ƙara rushewa da sabon kuka. Kin ga, yi min shiru fitsararriyar banza. Nufo gashin ta yayi da wutar da ke hannunsa, take Futuha ta fashe da wani sabon kuka tare da tafiya lu ta faɗi ta sume. Murmushi Sadiq yayi ganin suma ta yi ya ce, mara kunyar ƙarya. Kicin ya koma ya ɗauko wani sabon ruwan sanyin ya dawo. Ƙara juya mata shi yayi, wata iriyar ajiyar zuciya ta saki tare da fashewa da kuka tana mai bawa Sadiq ɗin haƙuri. Sam ta kasa ƙwatar kanta saboda yadda Sadiq ya matse ta can ƙarshen gado har suna jin saukar numfashin juna da sauri da sauri kuwa. Da sauri da sauri numfashin su ke harbawa yayin da Sadiq ya ci gaba da matse ta. Cije bakinsa yayi yana ƙare mata kallo, yarinya ce sosai amma rashin kunya duk Amma sai rashin kunyar tsiya, duk a zuciyarsa yake wannan zancen. Bindiga ya ciro ya ɗora mata akai, tuni Fituwa ta saki fitsari ta sauke numfashi a gwame. Cikin sarƙewar murya ta ce, "Dan Allah dan Annabi mai kyau, ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Tsaki ya da tare da cewa, "Fitsari ma kika yi ko?" Ya faɗa cikin daka mata tsawa. Bakin Fituha na rawa ta ce, "A'a wallahi, ruwa ne. Ruwa ne, ba fitsari ba ne ba." Murmushin gefen baki yayi tare da ƙara haɗa rai don ya san ƙarya take yi. Yana kallon gashin kanta da ya hargitse sannan ya ce, "Daga yau sai yau kika ƙara yi min rashin kunya sai na ɓula miki kai da wannan abar, kina ji na?" Girgiza kai ta yi alamar ba za ta sake ba, sannan ya hankaɗa kanta har sai da kanta ya bugi jikin gado. Ta ƙara sakin wani sabon kukan saboda sannan Sadiq ya sake ta ya fita. Sai da Fituwa ta ci kuka sosai ta ƙoshi tare da jera wa Sadiq Allah ya isa, sannan ta tashi jiki ba ƙwari ta naɗa zanin gadon. Allah ya taimake ta katifar akwai leda, don haka ruwan da fitsarin bai shiga cikin katifar ba. Iyakar shi saman bedsheet ɗin. Tattara shi ta yi ta aje, ta shiga toilet ta watsa ruwa, tana gamawa ta fito ta ɗauki zanin gadon ta wanke shi ta, sannan ta fito da bokitin ta ajiye a gefe. Sai da ta shirya tsaf sannan ta ɗau bokitin ta fita. Ko da ta tafi da su Ola ta ci karo da Sunday, yaran Sadiq suna ta shawagi a farfajiyar gidan. Kai tsaye wajen shanya ta nufa ta shanya zanin gadon, sannan ta dawo ta zauna saman wata kujerar hutawa da ke farfajiyar gidan. Lumshe idanuwa ta yi tana jin wani tsoron Sadiq na ratsa ta, wasu hawaye masu zafi na zubo mata don yau ba karamar wahala ta sha a hannun shi ba. Take a nan wani zazzaɓi mai zafi ya lulluɓe ta sakamakon ruwan sanyin da Sadiq ya sheƙa mata. Ganin masassarar ta ci ƙarfinta yasa ta ja jiki ta koma falo, saman kujera ta zauna ta dukunkune waje ɗaya tana kirma abin gwanin ban tausayi. Bangaren Sadiq kuwa zuciyar shi fes, ban ɗaki ma ya shiga ya sheƙa wanka, bai jima ba ya fito ɗaure da tawul da ɗan ƙarami yana tsana gashin kansa. Gaban madubi ya tsaya yana gyara kanshi, da ya tuno da yadda ya da Fituwa sai ya saki murmushin jin daɗi bayan ya gama shiryawa cikin tirikwata da wata t-shirt. Shirin zuwa game yayi, sannan ya feshe jikin shi da turare masu ƙamshi. A hankali ya buɗe ƙofar ɗakin tare da barin part ɗin shi, cikin isa yake sakowa daga saman bene. Fituwa ya hanga a saman kujera ƙudindini. Kada kansa yayi yana ƙoƙarin fita, har yayi gaba sai kuma ya dawo saboda rawar sanyin da ya ga jikinta na yi har ana jiyo haɗewar haƙoranta. Shi yasa ya ji tausayin ta kaɗan a zuciyarsa. A hankali ya ƙaraso gaban kujerar ya leƙa fuskarta wadda ta yi jawur, ga shatin hannun shi kwance a fuskar tata. Lumshe idanuwa yayi tare da ware su akan ta, a hankali ya kai hannu ya taɓa goshinta. Ji yayi zafi zau a goshin nata kamar wuta. A hankali Fituwa ta ware idanuwan nata ta fara rera masa kuka, a tunaninta wani muguntar ya zo ya kuma mata. Daurewa yayi tare da cewa, "Yi wa mutane shiru kafin na kife ki da wani sabon marin." Tsuru tsuru ta yi tana kallon sa cike da tsoro da fargaba ga wani irin zazzaɓi da take ji. Lumshe idanuwa ta yi ta juya masa baya. Wayar shi ya ciro da ke aljihun shi ya kira doctor. Bugu biyu Doctor Yakub ya ɗauka, sannan ya shaida masa yana buƙatar ganin shi. "Okay," ya ce masa tare da katse wayar, sannan ya kalli inda Fituwa take kwance. Hatta gashin kanta a jike yake, haka nan ya tsinci kansa da tausayinta. Mikewa yi tsaye, hannunsa na zuba a cikin aljihu, yana karewa Fituwa kallo. A hankali ya kai hannu ya ɗauki Fituwa, ita ko sai matsar ƙwalla take tana mutsu-mutsu a jikinsa. Cike da tsoro tana bashi haƙuri. Banza yi da ita, bai dire ta a ko'ina ba sai a ɗakin gadonta. Saman gado ya dire ta, sannan ya ɗauko hand dryer da yake amfani da ita. Sannan ya ɗauko hand dryer da yake Fati tana amfani da ita. Binsa da idanuwa ta yi har ya jona hand dryer ɗin a jikin socket. Ya tako gabanta, gashin kanta ya kama ya busar mata da kanta. Fituha ko sai bin shi take yi da ido. Esin ɗakin ya rage ma gudu tare da rufe ta da bargo. Har lokacin Fituha ido take bin sa kamar mutum mutumi ya koma mata. A gefe ya zauna, Fituha ta lumshe ido kamar mai jin bacci. Ba a fi minti 50 ba sai ga Dr. Yakub. Sadiq ne ya masa iso har ɗakin gadon nata. Dudduba ta yi, sannan ya fito da allurai da magunguna ya aje a gefe. Sai da ya gama zuƙo allura sannan ya yi ma Fituha magana, "Hajiya, ki juya zan miki allura ko dan saboda zazzaɓin ya sauka." Waro ido Fituha ta yi ta fara kuka tana cewa, "Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, wallahi bana son allura." Kuka take yi sosai. Sadiq ta shiga bawa haƙuri, banza yi da ita kamar bai ji ta ba. Wani Fituha, yau na shiga uku, ban taɓa tunanin muguntar mai kyau ta kai har haka ba. Duk wannan zancen tana yin shi ne a cikin zuciyarta. Dakta ne ya katse shirin da cewa, "Please ki tsaya mana na miki allura, kin ji? Ba zafi fa, kuma dan ki samu sauƙin masassarar da take damun ki ne za a yi miki." Dakta ya karasa zancen yana murmushi. Fituwa ta ce, "Wallahi bana son allura, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka ƙyale ni." Dakta ne ya juyo ya kalli Sadiq da ke ta latsa wayar shi kamar babu mutum a wajen ya ce, "Ka ji mara lafiyar ka bata son allura, kuma irin wannan zazzaɓin sai da allura yake sauka." Dago idanuwansa yayi yana karewa kan gadon kallo da Fituwa take kwance. Cikin isa ya karaso ya ce, "Fituha." Shiru ta yi kamar bata ji shi ba. Sai ya san tana jin shi, wani sabon rainin ne haka ya shigo mata. Jai da ma bai kira doctor din ba ya bar ta ciwo ya kashe ta. Idan ya tashi ma shi mamakin kansa yake yi.
Yadda ta ishe shi da kallo yake, ko da yake yana yin komai ne saboda farin cikin jiddansa. Dab da ita ya zo ya zauna tare da jawo ta jikinsa sosai. Sosai suke jin saukar numfashin juna da yadda zuciyoyinsu suke bugawa. Kuka Fati ta sa masa tana cewa, "Ni ka ƙyale ni, bana so." Banza yi da ita, ya riƙe ta gam. Dakta ya zunkuɗa mata allura. Wani irin kuka ta saki tare da rungume Sadiq gam tana kuka. Sai da ta yi kuka saranta sannan ta fara sauke ajiyar zuciya. Dan guntun tsaki Sadiq ya tare da zame ta daga jikin nasa. Futuha ko yana zame ta, komawa ta kwanta a saman gadon tana sauke ajiyar zuciya. Sannan Dakta Yakub ya yi mata, sannan ya ɗau jakar shi tare da yi ma Sadiq bayanin yadda za ta sha maganinta. Godiya ya masa sannan ya rako shi har bakin ƙofa, ya shiga motarsa ya tafi. Shi kuma ya koma bedroom ɗin Futuha ya ja mata bargo ganin ta yi baccin wahala. Sannan ya fita, ita kuma bacci ya sure ta. Bangaren su Momi kuwa sun isa gidan da za su je lafiya, gidan Ammi. Direct part ɗin Ammin suka fara shiga. Cikin fara'a ta tarbe su da jin daɗin Asiya mai aiki da jin daɗi. Asiya mai aiki ta kira ta kawo musu fura mai sanyi da kayan motsa baki. Aiko sakin jiki suka yi suka sha, dan Amma ba irin iyayen mijin nan bace mai takurawa surukanta. Ɗaukar su take yi kamar ƴaƴanta. Jidda ta janyo tana mata wasa ta ce, "'Yan mata, ‘'yan matan baba, ina baban naki? Kwana biyu shiru." Murmushi Jidda ta yi tare da cewa, "Daddy na yana nan lafiya." "To madalla, kwanaki na ji Majid na cewa Sadiq bai ji daɗi ba." Momi ta ce, "Wallahi kuwa faɗuwa yayi a toilet." "Allah sarki, ai abin ya zo da sauƙi, masha Allahu. A yanzu ya warware sosai, da tare za mu zo ma." Ayya, sun sha hira sosai da Ammi. Daga nan suka wuce part ɗin Umma. A lokacin baba bai daɗe da dawowa daga kasuwa ba. Baba can Abba yayi suka shirya part nashi, suka dasa sabuwar hira abinka da ƴan uwa. Haka Umma da Momi suka buɗe sabon shafi na hira. Basma ce ta fito sanye da gawun, ta zo har falo ta gaida Momi tare da kawo musu kayan motsa baki. Sannan ta jajir da bedroom ɗinta tana mata wasa tare da tambayar ta ina Daddy. Washe baki Jidda ta yi tare da cewa, "Yana nan lafiya." "Okay, to shikenan. Idan kun koma gida ki ce masa Anti Basma na gaishe shi." "To shikenan," Jidda ta ce mata. Chocolate ta ɗauko a drawer ta bawa Jidda, sannan ta ci gaba da assignment ɗin da take yi. Sun daɗe sosai don kusan a san suka yi dinner, sai kusan ƙarfe 9 sannan suka fito. Sai da Abba ya ƙara leƙawa part ɗin Amma ya gaishe da Alhaji, sannan suka fito har bakin mota. Umma da Baba da Basma suka rako su, sannan suka juya cikin gida. Futuha kuwa Sadiq na lulluɓe ta bacci ya kwashe ta, ba ita ta tashi ba sai da aka kira sallar isha'i. Ko da ta tashi zazzaɓin ya sauka, sai dai jikinta ba ƙwari. A hankali ta yaye bargon daga jikinta, ta shiga toilet, alwala ta ɗauro. Bayan ta gabatar da sallah ta koma saman gado ta kwanta. Sadiq kuwa ba shi ya fito daga game ba sai gab da magariba. Wanka ya tafi masallaci, ba shi ya dawo ba sai bayan sallar isha'i. Ko da ya shigo gida ya ji ba motsin kowa, hakan ya tabbatar masa da su Momi ba su dawo ba. Bedroom ɗin Futuha ya leƙa, kwance ya hango ta. Jin shigowar sa ya sa Futuha ƙara yin lamo. Hasken ɗakin ya kunna, tuni ɗakin ya gauraye da haske. A hankali ya ƙaraso ya leƙa fuskar tare da cewa, "Futuha." Banza ta yi da shi kamar mai bacci. Tsaki ya ja ya ce, "Na san kina ji na ko? Ki tashi ki sha magani ko na ƙara saki da bindiga. Tunda dai mutuwar kike so." Tuni Futuha ta tashi zaune tana zarar idanuwa. Maganin ya shiga balle mata ya bata, sai da ta sha sannan ya miƙa mata madara tare da ta ce kuwa ta ƙoshi. Wani irin kallo ya wurga mata, ba arziki ta kafa kai ta shanye. Sannan ya fita daga ɗakin. Yana fita ta ce, "A ashe su san gama ana da kirki har da haɗa ni da madara mai daɗi." Sannan ta ja guntun tsaki ta koma ta kwanta. Bayan ya fito daga ɗakin Futuha, falo ya dawo ya zauna tare da lumshe idanuwan shi kamar mai jin bacci. Cikin sallama su Momi suka shigo. Wani irin murmushi yayi tare da tashi zaune. Ya ƙaraso wajen su. Jidda ce ta rungume shi tana cewa, "Daddy, na yi missing ɗinka." "Ni ma na yi missing ɗinki, sarauniyata. Kin tafi kin bar Daddy shi kaɗai a gida." Turo baki ta yi gaba tare da cewa, "Daddy, anti ba tana nan ba, ba sai ta taya ka hira ba?" Ta iza zancen tana ɓata fuska. "Ayya sarauniya ta, anti ba lafiya, zazzaɓi take yi." Momi da zamanta kenan saman tirisita ta ce, "Me ya same ta, Sadiq?" Ya ce, "Momi, zazzaɓi take yi, ɗazu na ganta a falo zane tana rawar sanyi, shine na kira mata Dr. Yakub." "Gaskiya ka kyauta, bari na duba ta." Abba da ke haurawa sama ne ya ce, "Ki ce ina mata sannu." "To Momi, to shikenan," Momi ta ce tare da shiga ɓangaren na Jidda. Ko da suka shiga a lokacin Futuha tare da shiga ɓangaren ita da Jidda. Ko da suka shiga a lokacin Futuha ta yi bacci. Cikin tausayawa Momi take kallonta domin tsakaninta da Allah take son yarinyar. Daga ƙarshe ta yi mata addu'a suka bar ɗakin. Yau ko Sadiq shi da kanshi ya shirya Jidda sannan suka yi bacci. Jidda ko sai murmushi take yi. Sannan kuma tana fama da rashin Futuha da bata zo wajenta ba. Take shi kanshi Sadiq, shi ko Sadiq daɗi ya ji don ko banza ya saita ta kuma ya san za ta saitu. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace ma shirinmu na gaba.